Saboda haka kun ji yau tattaunawar mu akan matsala ce ta ɗaukan aro da ba da aro da amfani da aro da kuma yadda harka aro take. Saboda haka za mu buɗe layi domin mu ji daga masu sauraronmu akan wanda ya taɓa ɗaukan aro da kuma wanda aka ba shi aro da wanda yake ba da aro, da kuma shin yanzu ana ma yin harkar aron ko ma an daina ne? In an daina ko me ya jawo da ana ba da aro kuma ana amfani da aron ana dawa da shi, yanzu kuma an shiga wani yanayi da mutane sun daina ba da aro saboda halin da mutane suka tsinci kansu a ciki na rashin amana da rashin gaskiya a wasu lokutan da kuma ma daina buƙatar aron. Saboda yanzu gidaje ma yadda ake yin su kusan an rarraba maƙotakan ma, kowa ya yi gate, ya yi ƙyaure, ya sa mai gadi, ya sa kare, ya kulle gidansa, ba ma mai shiga balle wani ya je ma neman aro. Assalamu alaikum.
Wa aminu alaikum salam.
Sannu, kina lafiya?
Ya wuni malam?
Lafiya lau, alhamdulillah, ya gida?
Lafiya alhamdulillah, muna tare da wannan program din yau kuma na aro da bayarwa.
Ok, Eh lalle, to daga ina kike?
Wallahi. Na'am, daga jihar Yobe, Nguru.
Ok, daga Nguru kike?
Jihar Yobe, eh.
To me sunanki?
Malama Harira.
Malama Harira.
Eh.
Malama fiƙihu ce ko malamar hadisi?
Malamar yan naziri ne.
Ok, Allah sarki. To Malama Harira, kin jiya muna magana akan magana aro.
Eh malam.
To me zaki ce?
Gaskiya malam, yanzu aro yanzu sai ka yiwu ka bada aro ma kuma gaskiya mutum ya ki aukinta maka, shi yasa wani lokaci kuma sai ka ma hana. To malam, me amfanin hanawan? Akwai illa ko wani lokaci ka san mutum ba zai aukinta maka abinka ba.
A yanzu kin san yanzu musamman aron biro ma ni yanzu in ba cira hannun kai ba da wuya mutum ya ari biro ya da maka da shi.
Za ka iya bayarwa kuma. Haka ne malam.
To in ka ga cewa wanda za
Ba wai hanawan ake yi ba kai tsaye, matsalan da yake biyo baya ne malam yake sa hanawa.
ake gudu ba, gaskiya ne.
In ka yi kuma ba za ka kuma ba gaskiya.
Gaskiya ne. To in dai ka san wanda zaka ba din wanda ya cancanci a bashi ne kuma ka tabbatar zai kula maka da shi, to sai ka bashi. In kuwa ka san mutum ba zai dawo maka da shi ba ko ba zai kula maka da shi ba, sai ka fito ka gaya masa gaskiya cewa ni gaskiya ba zan baka aro na ba domin na taɓa baka ko na taɓa bayarwa aka yi mun ba daidai ba.
Eh, haka ne. Malam, ko makusancinka ne sosai?
E to ai kuma makusancinka rashin ba da aron kuma sai ya haddasa gaba.
Haka ne malam.
Don wata ran zai iya cewa yanzu wata za ta iya cewa
To malam, ai akwai wani in ka bayar shekara da shekaru ma ba za a da maka da shi ba.
kina ji wata za ta iya
Misali aron kamar na kuɗi.
Wannan bashi kenan kuma ai.
Eh, bashi kenan.
Bambancin bashi da aro, shi aro mun ce duk abin da za a kashe a dawo maka da kwatankwacinsa, wannan ana kiransa bashi. Wanda kuma amfani za a yi da abin a dawo da shi, to shine aro. Suna da bambanci.
Haka. Eh, gaskiya ne, suna
To yanzu wani kina da alaka da ita, yanzu ta zo neman aro gurin ki kika hana ta, ce yanzu duk alaka mu da Malama Harira amma na nemi aro ta hana ni, to wallahi ni ma duk sanda Allah ya kawo min abu na ba zan bata ba. Kin ga ba sa aka ci ba sai gaba ku, musamman ku mata da ba ku rabo da ƙananan magana, wannan sai ya zama ya hadda
Wannan yana faruwa, haka ne, Haka ne malam. Wata aro ma na sai ka ga aro soso ma, sai ka ga an zo soson wanke wanke ma an zo neman aro, kuma in ka aika gobe ai ta nema a ce ba a ganta ba.
Me ake aron ba a gani ba?
Kayan aiki misali.
Ok, na gida ba?
Na gida, eh.
To yanzu dai nasiha za mu yi.
Ara min kaza malam, sai ka ga kuma ka je ka nema kuma a ce an nema ba a samu ba. Wallahi ai haƙuri, yara ne suka yi, mun duba ba mu samu ba. Gobe kuma aka aiko kuma kaga ai ka wani ba za ka bayar ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To ba komai, Allah ya tabbatar da alheri.
To malam.
To mun gode.
Muna yi wa malam fatan alkhairi. Malam, Allah ya ƙara lafiya da
To mun gode Malama Harira. Amin, amin, amin. Alo? To wannan daga Qatar ne naga. Alo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum. Wace ce daga ina?
Zulaihat ce daga Azare.
Zulaihat.
Wa alaikum salam.
To Zulaihat, kina ji ana magana aro, kin taba aro baki mai da shi ba? Alo? To Zulaihat ta tafi. Alo? To Zulaihat daga Azare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wace ce? Ki ɗan ɗaga murya. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne?
Malam.
Eh, sannu, kana lafiya?
Ya ka gajiya.
Waye daga ina?
Eh, kana magana da Abubakar Sadiq ne daga Gombe.
To Abubakar.
Na'am malam.
Yawwa, muna magana akan aro.
Na'am.
Muna magana akan aro, Abubakar, aro, kayan aro. Ka taɓa aron kaya baka mai da shi ba?
Eh malam, na ga nasa ɗan ƙarin bayani akan aro. Na karɓi aron kayan wani ne.
Eh.
Sai aka samu aron kuma bai zuba gari, kuma inda yake gaskiya ya nisa.
Baka san gidansu ba?
Eh, gaskiya ba su gidansu ba.
To ina kuka haɗu da shi?
Eh, mu aiki a makaranta ne.
Me ka ara?
Na karɓi aron kuɗin shi ne.
Ka san dama makaranta akan yi aran tawul, aran risho, aran bairo, aran littafi, aran abin nan, duk sai kaga an watse daga makaranta, mafi yawa ba a mayarwa da juna kayayyakin aron ba.
Eh, haka ne, wannan haka ne.
Eh, nawa ne kuɗin?
Eh, 2,500 ne nawa.
To in baka same shi ba sai kai sadaka da 2,500 cewa Allah ya kai masa ladan.
Ok, to in kira 2,500?
Eh, ka ba da sadaka ba.
Ok, dukan su zan bayar ko kuma zan rinka a hankali a hankali?
A ba a karama kala, yanzu 2,500 ma sai ka ba wani a hankali a hankali, shi a hankali a hankali ya baka.
Ok, to shi ke mu, na gode, Allah.
Yauwa, to amin amin, gani Abubakar. To dama a makarantu aka fi samun irin wannan, musamman makarantun kwana.
Yana samu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Ina gajiya.
Lafiya kalau. Waye daga ina?
Daga Zamfara ne.
To waye daga ina daga Zamfaran?
Ishakan daga Zamfara.
To Ishaqa.
Tambaya ta ita ce, malam, me hukuncin da Allah wanda ya sai da kare?
Ka san abin da ake magana akai yau?
A'a.
Ana magana akan aro ne. Kai kuma kana magana akan sai da kare. Aro ake magana akan karɓa aro ko ba da aro. Ka taɓa aron kayan wani baka dawo da shi ba, ko wani ya taɓa aron kayan ka bai dawo maka da shi ba. Kana ji na, Ishaqa?
Eh malam, ina jin.
Yawwa, ka taɓa aron kayan wani baka kawo masa ba, ko wani ya taɓa aron kayan ka bai dawo maka da shi ba.
Eh malam, duk wani ya dai taɓa aron kayana bai dawo mun da shi ba.
Kaifa? Me aka aron ba a dawo maka da shi ba?
A'a, ba dawo mun da shi ba.
Me aka ara?
Talkani.
Me tantani? Ok, ta kai silifa ba sai ka yafe mutum ba, na ɗauka ma wani abin arziki ne. Silifa, Ishaqa. Alo?
Eh malam, su aka ara.
Eh, shine nace ai sai ka yafe masa tunda silifa ai ba wani abu ne mai tsada ba.
To amma malam, na dai ji zahin abun, kawai dai na ƙyale.
Akwai zafi kan ko kankanta, ko da allura ce mutum ya ara ƙida maka da ita, akwai zafi. Amma dai sai ka yafe masa tunda yanzu Allah ya hore maka fiye da silifan.
To malam, na gode malam.
To amin amin. To shi Ishaqa daga Zamfara yana magana akan hukuncin sai da kare. Muka ce masa yau ba akan wannan muke magana ba, akan aro ne. Kuma ya ce shi bai karɓi aro ba, amma ya taɓa ba da aron silifa ba a damar da shi ba. Kuma wai ba wai silifan ne ya masa ciwo ba, yadda aka aran aka ƙida masa da shi shine yake masa ciwo. Amma yanzu mun roƙe shi da ya yafe wanda ya ari silifan, kai kuma da ka ari silifan Ishaqa daga Zamfara, ka ji mun nemi a yafe maka. Alo? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce? Da wa muke magana? To, wannan ba a same ta ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kuna lafiya?
Lafiya lau.
Wace ce daga ina?
Munibat ce daga Daura.
Farida?
Munibat.
Munirat?
Munibat.
Munifat?
Munibat.
Bat, pat, pat ko bat?
Munibat.
Ok, Munifab.
Munibat.
Ok, Munibat. To Munibat, kina ji muna magana akan aro, kin taɓa karɓa aro ko kin bada aro ba da miki da shi ba?
A'a malam, sai dai a gida irin za a aiko a ce daga makwabta ana mana rariya ko wani abu irin sun su bata.
Sai kuka daina bayarwa?
A'a, ina badawa dai saboda ana zaune da mutane yau da kullum, kuma ko da yaushe ana tare da mutane.
Gaskiya. To yanzu wace shawara zaki ba wa mutanen da suke aro ba sa dawowa da shi?
Gaskiya ya kamata duk mutanen da suke a ran abu, to ya kamata yana da kyau su maida, saboda gobe in suna da buƙatar aro za a ara musu kuma za su ji daɗi.
Gaskiya. To ke yanzu idan mutum ya ari kayanki bai dawo da shi ba, in ya sake zuwa aro zaki ba shi?
Eh, zan iya bashi, amma sai in faɗa mashi ya maido, saboda nan gaba shi ma idan ya zo, idan ya aika ba za a hana shi ba.
Eh, to kin kyauta, Allah miki albarka Munifat.
Amin, na gode.
To shukuran. Ga ita ta ce ana aran kayansu kuma ba a da shi ba, amma duk da haka ba sa daina bayarwa. Kuma ta ce ita idan ka ari kayanta baka da shi ba, in ka sake dawowa za ta baka, amma za ta yi maka gargaɗi don Allah ka dawo da shi. To mun gode yar Daura. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Malama Fatima ce daga Bauchi.
Malamawa?
Malama Fatima.
Ok, Malama Fatima ce daga Bauchi?
Eh, daga Bauchi.
To malaman mece ce ke?
Hello?
Malaman mece ce? Wa alaikum salam. Malama Fatima.
Malama Fatima ce daga Bauchi.
Eh, na ce malaman mece ce ke, ta Ƙur'ani ko ta hadisi ko ta fiqh ko ta boko?
Ba ko ɗaya.
Ba ko ɗaya, to kuma kika sa kanki malama?
To, ba laifi dai, akwai na Kur'anin kaɗan.
A to malama ce. To Malama Fatima, kin ji muna magana akan aro, yanzu an daina kusan ba da aro ko karɓa aro saboda mutane yanzu ba irin na da ba, da za a ari abinka a da maka da shi.
Eh.
Yanzu ko mutane da yawa masu ba da aro suna complain cewa in sun ba da aro wanda ya aron ya ci moriyar abin kuma sai ki dawowa da shi.
Eh.
To ke a ciki a wanne kika taɓa tsintar kanki a cikin wanda kika bayan ne ba a dawo miki da shi ba, ko wacce kika karɓa ce biki dawo da shi ba ke?
Gaskiya malam, duka hakan ya kasance, amma ni yanzu abin da ya fi damuna, akwai lokacin da aka yi gobara a anguwanmu, maƙwabtanmu suka yi gobara. To sai randan su ya zo gidanmu, an zo ana ɗiban ruwa ne da randan.
Na gane.
To gaskiya ba mu gane cewa nasu ba ne sai daga baya. Bayan mun yi ta amfani da shi, mun rasa ne randan, muka ajiye, muka yi ta ajiya. To gaba ɗaya ma sai muka ɗauka kan cewa mai gidan ne na nashi ne, yana na aiki ne aka ajiye. Mu kuma sai muka yi ta amfani da shi. To sai daga baya muka gane cewa nasu ne. To malam, yanzu yaya za mu yi kenan?
A'a, to kun gaya musu?
Kuma bayan har randan ma gaskiya ya mutu yanzu.
A to kun gaya musu?
A'a, gaskiya yanzu ai sun bar anguwanmu ne.
Abin da za ku yi yanzu, tunda su watakila ba su yafe rumfan randan nan ba.
Eh.
Abin da za ku yi, ku tambaya nawa ne kuɗin randa mai girma kamar wannan. Idan kun gano kuɗinta sai ku yau sadaka da kuɗin, Allah kai musu ladan.
Ok, to shi
Eh, to kin ga an riga an warware kenan. To wanne ne kuma wanda ke kuma kika ba ba da miki da shi ba?
Malam, ai da yawa irin su, kamar su kayan aikin gida haka.
Kamar me da me?
Ko kula ne ma mutum zai aika da abinci.
Kwarai, kula mu ma kwanan nan tamu ta ɓata.
Ba, eh.
Mu ma kwanan nan kulan mu ta ɓata. To ba komai. To yanzu za ki ci gaba da bada aro ko kin daina?
Gaskiya muna bayarwa, amma gaskiya muna taka tsantsan, muna sa ido.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To kun kyauta. To malama Fatima, mun gode.
Yawwa, ma na gode.
Eh, to Allah ya albarka. Amin, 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 amin. To kun ji Malama Fatima daga Bauchi ta ce an taɓa yin gobara a wani gida, sai aka shigo da randar makota ɗin gidan a matsayin aro. To kuma suka yi ta amfani da randar, ba su ma san ta can gidan ba ne, har kade randa ta mutu, kuma waɗannan mutane sun tashi, ko ba san inda za su samu mutane masu randan nan ba. Shine na ba su shawara a kansu nemi kuɗin randar su yi sadaka da shi. Dama ko ka ba mutum kuɗinsa a hannu ko ka yi masa sadaka da shi ya samu lada.
To shine muka bata shawara, sannan kuma ta ce ita tana ba da aro ba a dawo mata da shi, amma duk da haka bata daina ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, kina lafiya? Wace ce?
Wa alaikum assalam.
Wace ce daga ina?
Wa alaikum assalam. Hello.
Ina jinki, wace ce daga ina?
Maryam ce daga Adamawa.
Maryam daga Adamawa. To Maryam, kin ji ana magana akan bayar da aro da karɓar aro da kuma wanda ba sa ba da aro da wanda ba sa dawo da aro.
Eh, na taɓa.
Kin taɓa ba da aro ko kin taɓa karɓar aro?
Eh, na taɓa da aro.
An dawo miki da shi?
Eh, an dawo min da shi, ni ma na karɓa.
To, ba amma ba biki mayar ba?
Eh, ban mai ba saboda na ga adda ta ce shi yasa ban bata ba.
A haba, haba Hajiya Maryam, haba Hajiya Maryam. Tunda addaki ce kuma ta baki aro, ba sai ki mayar mata ba dan gobe ki ƙara zuwa ta baki?
Ai duk kusan ɗaya ne nake gani tunda yaya ta ce ai shi kenan.
To ki gaya mata, gaya mata ki ce kayan aron nan da na karɓa fa ba zan dawo da shi ba tunda ke adda ta ce. Ko? To kun ji ita Maryam daga Adamawa, ita ta ari kaya wai tunda dai na kusa ne, ita ba za ta mayar ba. To haka ake yi, Hajiya Maryam. Ai sai ki mayar saboda gobe ma za ki iya nema ki ce a baki, kuma kin gan ba a baki ba, za ki ce ba a kyauta miki ba. Komai kusancin ku, ko baba ki ce da babanki kika ari kayan su, in dai aro ne ki mai musu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waye daga ina?
An lafiya, Muhammad Nura Abdullahi ne daga Kaduna.
Muhammad Nura Abdullahi.
Daga Kaduna.
Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau mana.
To Malam Muhammad Nura Abdullahi, muna magana yau akan matsayin aro a addinin Musulunci.
Na'am.
Matsayin ba da aro ko karɓar aro.
Eh.
Cewa mutane yanzu sun daina ba da aro saboda in an ba mutane aro ba sa dawa da shi.
Na'am.
To wani kuma ya daina ba da aron saboda wannan, wani kuma in ya karɓi aron ba zai dawo da shi ba.
Na'am malam.
To kuma gashi Musulunci ya ce wa yamna'unal ma'un, ya zargi masu ƙi ba da aro, amma kuma su suna complain cewa in sun ba da aron wani in yi amfani da shi baya dawowa da shi.
Haka ne sosai.
To kai a ciki a ina ka taɓa tsintar kanka cikin masu bayarwa a ƙi dawo musu da shi ko masu karɓa su ƙi dawowa da shi?
Eh, ina badawa. Ba a dawo da shi.
To kai fa?
Gaskiya ina
Kai in ka karɓa fa? Kai in ka karɓa kana da shi?
Gaskiya wasu ina maidawa, wasu kuma gaskiya sai hankali mana.
Haka ake so, Malam Nura Abdu, Malam Muhammad Nura, a faɗi gaskiya. To yanzu yanzu waɗanda ba su dawo maka da shi ba ɗin.
Haka ne. Eh malam.
To in suka zo suka sake karɓa za ka ba su?
Eh, gaskiya cikin su akwai wanda zan iya ba mawa. Cikin su kuma akwai wanda na san tun lokacin da nake bashi. Na san yana karɓa da niyyar cewa ba zai bani ba ne.
To me a cikin abubuwan da ka taɓa ba da aro, wanne ne ya maka ciwo wanda ba a da maka da shi ba?
Eh, to akwai wani wanda ya taɓa san kuɗi a hannuna. Ba zan taɓa 9,000 ne. Dan zo ina tambayar shi har ma mun zo mu rikici da shi. Akan ya bani bai bani ba. Da ƙarshe na haƙura na ce masa na bashi da Allah.
Eh. To yanzu shi kuma menene kai kuma ka karɓa wanda kake jin yana da mahimmanci amma ka ƙi mayarwa?
Eh, to ni dai gaskiya ba zan iya tunawa ba.
A to Malam Nura, to shi kenan, yanzu dai ka tunano saboda ka san duk waɗannan abubuwa ya kamata mutum ya warware wa kansa matsaloli da yawa kafin ya tafi lahira.
Haka ne malam.
In mutum ba ya fi maka ya ba, akwai matsala ne.
Sosai malam.
Eh, to Allah ya tabbatar da alheri, Malam Nura.
Amin amin malam.
Eh, shukuran. To kun ji Malam Nura da Kaduna ya iya tuno abin da shi ya bayar, amma shi ya ƙi tuno abin da shi aka bashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Idan mutum ya bugo da wayar ta hannunsa zai amfani, ba kallon talabishin ɗin da yake yi ba ko saurari a Facebook. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, wane ne daga ina?
Ina lafiya.
Lafiya kalau.
Eh?
Wane daga?
Suna na Malam Yusuf.
Malam Yusuf ko?
To Malam Yusuf, a gurin ku ana ba da aro, ana karɓa aro, ana ba da aro a Agadas?
Wallahi akar mukalla ana karɓa, kuma ni ma ina karɓa.
To kana mayarwa?
Akar mukalla ina karɓa, in ana Agadas ina karɓa akar mukalla, kuma ni ma ana karɓa guri na.
To in an karɓa ana dama da shi, kai ma an ka karɓa?
Wani ana maida, wani kuma daidai a hankali akar mukalla.
To Malam Yusuf Agadas, har dama shi abin da muke tattauna, yadda za a gyara matsala aro da mai karɓa da mai bayarwa, kowa ya ji an bashi haƙƙinsa.
Suna mai dawowa, wani ba su mai dawowa, akwai wani abokin yaya na da ya karɓa. Gaskiya ne wannan malam akar mukalla, Ubangiji Allah saka da alheri.
Amin amin Malam Yusufu. To Malam Yusufu daga Agadas shi ma dai ya ce ana can ma Agadas ɗin da ya dissan makal can ma ana karɓa ana bayarwa, wani a karɓa ƙida da shi, wani a karɓa a bayar. To kun ga matsalar tana da muhimmanci. Alo, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana lafiya? Lafiya lau. Wane ne daga ina?
Anas Muktar daga Katsina.
To Anas Muktar. Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau, Allah ya sawala ya aiki.
Malam Anas, kaga yau muna tattauna ne akan matsalar aro, karɓa aro da ba da aro da matsayinsa a addinin Musulunci.
Eh, haka ne aka.
Wasu suna ta complain cewa in sun ba da aro ba a dawo musu da shi. Wasu kuma suna cewa in sun karɓi aro ba sa maiwa da shi. To kai a ciki a ina ka taɓa samun kanka kai? Cikin masu karɓa ba sa dawowa da shi ko masu bayawa ba a dawo musu da shi?
A ni malam gaskiya nakan bada wani a dawo da shi, wani kuma ba za a dawo da shi ba, haka ake ba.
Kai kuma ka karɓa fa?
Ni idan na karɓa akwai wanda har yanzu ban maida shi ba.
Eh.
Ina nan da maida insha
Kana nazarin yadda za a maida shi ɗin ko?
Allah wala kuma na riƙe wanda ya ara min kawai dai ban samu lokacin da bane, shi kai shi ya san yana hannuna.
Eh, na gane. To wace shawara za ka ba yanzu masu karɓa ɗin da masu bayarwa?
Shawarar da zan bada a nan shine duk wanda aka ara ma abu ya san cewa an mashi alfarma, sannan kuma an girmama shi dalilin ba shi aro kenan, yadda ta sa aka ba shi. Sai ya amfani da wannan da aka mashi ya miƙa shi kamar yadda aka ara mashi.
Gaskiya ne.
Saɓanin a ba mutum ya ha'in, wannan duk bai kamata ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ba komai, mun gode Malam Anas. Eh, to yayi kyau. To alhamdulillah, mun ji da Malam Anas da Katsina yana magana akan masu karɓa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wace ce daga ina?
Kana magana da Rukayya ne daga Azare.
To Rukayya. Rukayya.
Na'am.
Muna magana akan karɓa aro da ba da aro. Ku mata ana cewa kuka yi aro ba kwa dawowa da shi. Ke ina kika samu kanki? Kina dawo da aro ko ba kya dawo da kayan aro?
Gaskiya malam ina dawo da shi.
To kefan an karɓi naki.
Akwai lokacin da ƙawata ta taɓa aron jaka ta ce wai suna da biki.
Ta ari jakarki ta ce za ta biki. Sai ta yi bakan ba ta dawo da jakar ba. To sai kika yaya ke kuma?
Ni kuma sai na je na ɗauka takalminta ni ma na karɓa aro. Sai na ce a madadin jakan da ta ki dawo min da shi.
Sai kika ɗauki takalmin da kika ce aro a afkaci jaka. To yanzu a zatanki da jakar da takalmin in za a auna wanne ya fi tsada?
Gaskiya kuɗin su zai iya zama ɗaya.
Ok, zai iya zama ɗaya. To bata ce miki kuma ga jakarki ba daga nan?
A'a.
To shi kenan, kin ga an yi kenan, kin yanzu ke akwai jaka a gurinta, ita kuma akwai takalmi. In ta da miki da takalmi ki da mata da jaka. In bata da da takalmi ba za ki da da jaka ba.
Kuma na yi mata bayanin haka.
Eh, to ai hakan ma ya ɗan haulayi kaɗan.
To, na gode.
Ta Allah ya daidaita, amin. To alhamdulillahi, da abinda muka karɓa daga Rukayya Azare Bauchi za mu tsaya a cikin wannan shiri namu. Jama'a, kun ji abinda muka tattauna akan maganar aro ne da matsayin addinin Musulunci akan aro. Mun ba da hujjoji da dalilai da ka'idodi da sharuɗa da inda aro yake zama wajibi da inda yake zama mustahabi. Mun samu kira daga mutane daban-daban, amma mun iya ɗaukar a guda 11. Akwai Malama Harira daga Unguru Yobe, akwai Malama Zulaihat daga Azare Bauchi, akwai Malam Abubakar Sadiq daga Gombe, akwai Malam Ishaq daga Zamfara, akwai kuma Munaf daga Daura, sannan akwai kuma Malama Fatima daga Bauchi, akwai Malama Maryam daga Adamawa, akwai Malam Muhammad Nura Abdullahi daga Kaduna, akwai Malam Yusuf daga Agadas, akwai Malam Anas Muktar daga Katsina, akwai Rukayya daga Azare Bauchi. Waɗannan su ne wanda suka shigo a cikin wannan shiri namu na yau suka ba da gudunmawa. Muna fata kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye mas'ala aro. Kun ga ashe mas'ala ce mai mahimmanci, kuma ana nan ana yin ta, amma kuma ba a kula da ka'idodin karɓar aro da dawo da aro. Allah ya ba mu iko in an ba mu aro mu mayar, mu kuma idan mun ba da namu Allah ya sa a dawo mana da shi. Nan za mu tsaya sai wani makon inda rai da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.